To a nan kuma shahararren mawaƙin nan Dauda Kahutu Rarara ya buga wa Dino Melaye sabuwar waƙa da shi da mai mai amshi, wato Aisha Humaira. To dai assalamu alaikum dai mai saurare, barkanka da zuwa wannan tasha mai albarka. Sannan mu da jimirin sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. Wannan waƙa da Dauda Kahutu Rarara ya yi, mutane da dama sun ji daɗin wannan waƙa, inda za a saki wannan waƙa ta Dauda Kahutu Rarara nan ba da jimawa ba. Kuma mai saurare, za mu sako ma baitin waƙar a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. Ka ci gaba da bibiyan mu har ƙarshen wannan labarin. To dai bayan wannan sabuwar waƙa da Dauda Kahutu Rarara ya buga wa Dino Melaye, inda mutane da dama kuma suke ta cewa babu wani abu, kawai Dauda Kahutu Rarara ya tsorata ne da lamarin Dino Melaye, shi isa ya mai wannan waƙa. Dan ko a kwanakin baya rigima ta haɗa Dauda Kahutu Rarara da shi da Dino Melaye akan Dauda Kahutu Rarara ya fara shiga sabgar Dino Melaye akan wata waƙa da ya fara saka Dino Melaye, inda yake ciwa Dino Melaye mutunci a cikin waƙar. Inda ko a kwanakin baya ɗin da yi Dino Melaye ya tela wa Dauda Kahutu Rarara, ya gaggaya mai, ya ja mai kunne da ya fita daga sabgarsa. Kuma tabbas in dai bai fita ba, shi ya mai irin abubuwan da yake yi wa sauran 'yan siyasa su ƙyale shi, shi wallahi zai ɓatar da shi daga Najeriya gaba ɗaya. Inda mutane suke cewa wannan kalma da Dino Melaye ya faɗa wa Dauda Kahutu Rarara shi isa ya nutsu, kuma yanzu ya dawo yake begensa a cikin wannan sabuwar waƙa tashi wadda ya yi. To dai wannan waƙa dai ta Dino Melaye, wanda Dauda Kahutu Rarara ne dai ya taƙarƙare da shi da mai mai amshi Aisha Humaira suka taƙarƙaro basirar su suka yi wa Dino Melaye. Ko da jin daɗin wannan waƙa da Dino Melaye ya yi, duk da dai a yanzu dai ba a saki wannan waƙa ba, sai 'yar kaɗan ɗinta da aka sake ta, inda ba a tace wannan waƙa ba. Ko da jin daɗin wannan waƙa ya musu gagarumar kyauta ta kuɗaɗe da kuma shiryawa da suka yi da Dino Melaye. To amma dai ka ci gaba da kasancewa da wannan tasha mai albarka domin kawo ma wannan waƙa full ɗinta a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. Mun gode.